A labari ne da ɗumi-ɗumi muke ganin dole mu kawo muku irin wannan labarin saboda ku yi taka tsantsan da irin waɗannan sanarwa saboda a guji doka. Patrice Talon ne yanzu yanzu ya yi sanarwa akan cewa duk wani ɗan Nijar da ya gan shi a cikin ƙasarsa zai ɗauke shi a ɗan leƙen asiri. Lallai wannan magana da Patrice Talon ta yi ta ja cece-kuce a cikin ƙasar, inda mutane suka dinga tofa albarkacin bakinsu irin yadda Talon ɗin ya yi maganganu a kan Nijar ɗin, inda ya ƙara da cewa duk wanda ya sa aka kama to zai fuskanci hukunci mafi tsauri. To lallai ya kamata 'yan Nijar mazauna waɗanda suke zaune a Benin su yi taka tsantsan, su kuma san menene ya kamata su yi, ba wai su dinga yin irin abubuwan da suke a cikin gida ba. Ya kamata duk wani ɗan Nijar da yake cikin Benin ya tattara kayansa ya dawo gida saboda ganin yadda yanzu abubuwa suke ɗaukar ɗumi a tsakanin wato Benin ɗin da Nijar. Wannan ya biyo baya ne rashin jituwa da aka samu tsakanin wato ECOWAS da kuma ita Nijar ɗin, saboda ita Nijar ɗin ta haɗa kai ne da wato Burkina Faso da Mali wanda suka haɗu suka zama AES, wanda a yanzu duk sojoji ne waɗanda suka yi juyin mulki. Shi kuma Benin ɗin har yanzu dai zaɓaɓɓe ne. Suna ganin wa'ancan sojoji ne, to bari dai duk ma abin da za a yi za a yi. To a nan irin abubuwan da yake faruwa, kamata mutane su san me suke yi. Dai baƙaƙen fata baƙaƙen fata ne, Turawa sun shigo suna neman su farraƙa mu, amma duk da haka wasu shugabannin suna da kwaɗayi, shi yasa suke bin umarnin Turawan domin samun abin hannu da kuma samun mulki. Mai sauraro, menene naka, menene za ka faɗa, kuma menene ra'ayinka a kan wannan bidiyon akan Patrice Talon da irin abin da ya faɗa, sannan kuma da Tchiani ɗin shi kansa da irin makircin da kuma suke sha da sauransu? In kana da wani abu waɗanda ba mu sani ba, rubuta mana shi a comment section, za mu zo shi ma mu baje kolin shi. Kuma kana da shawarwari, shi ma ka faɗa mana.